Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan ƙasaitaccen littafin namu mai suna Buri Ɗaya, wanda Mamuji ta rubuta, ni kuma Auwal Asa nake karanto muku shi a cikin wannan tasha taku mai suna Lafazi TV da ke dandalin YouTube. Zainab ya watsa wa mugun kallo ya ce, "Bar nan mai kama da dangin uwarta." Da sauri ta wuce tana mamakin baban nasu, har da masifarsa ta sa ta ji ta matsu Nadiya da Zakin su kusanci juna, ko zai samu salamar wannan masifar da ya sa wa kansa. Shi ma miƙewa yana ɗingisa ƙafa ya nufi ƙofa ya fita yana masifar gware ya je gurin amininsa ɗan uwansa Malam Idi ya shafa masa magani, don shi kaɗai ne ya san mahimmancinsa yake ƙaunarsa. Shi wallahi Zaki kashe shi yake sanye da sauran kwanansa. Banda rashin sa'arsa a ce a gabansa ake masa abubuwa da ya kai, wallahi Allah ya tsine wa shiɗanin Lagos da suka ƙullo masa wannan bala'in ya ɗauko ba gammo. Da harara Iya Talatu ta bi shi kafin ta koma ɗakinta tana tata kalar mitar. A can ciki kuwa tun da ya jawo ta, ta rintse idanuwanta, jikinta ba inda baya rawa, numfashinta kuwa kamar zai ɓullo ƙirjinta saboda bugawa da sauri. Ba tare da ya kalle ta ba ya zari kayan da ke hannunta ya saka tare da karɓar tawul ya ratayo a wuyansa. Har zai fito ya baro ta sai ya tuna kawun na tsakar gidan ƙila, sai ya ɗauko ta cak ya fito bayin da ita. A nan muka tsaya a shirinmu da ya gabata, yanzu za mu ci gaba. Saboda tsananin kunya, kuka kawai ta fashe da shi. Har suka kai ɗaki, Allah ya sa ba kowa a tsakar gidan sai Zainab, wadda ita ma kallo ɗaya ta yi musu, ta yi saurin komawa ɗaki har tana tuntuɓe saboda mugun kallon da Zaki ya aiko mata. A katifa ya ajiye ta ya juya kamar ba shi ba, ya hau shirinsa, yana gamawa ya zauna ya jawo take-aways ɗinsa da ya shigo da su. Ya buɗe ya sha fruit salad, ya ɗauki wayarsa ya fice ya barta har lokacin kuka take. Bayan fitarsa, samun kanta ta yi da jin haushin abin da ya matan, saboda har cikin ranta ba ta son yadda yake wasu abubuwan don takalar babanta, duk da dai ta san sun saba tun yana yaro, tun umman suna da rai. Da daddare ko da ya dawo ta yi bacci a ƙasa, ya ɗauke ta ya fara sa ta ƙurya ya kwanta ya lulluɓe su suka yi bacci. Washe gari ƙafar babanta ta yi jajir, alama dai ƙonuwa ta tabbata a ƙafarsa. Sai ta samu kanta da nuna masa fushinta saboda ko kallonsa sam ta daina. Idan yana ɗakin ficewa take yi ta nufi cikin gida. Duk da ba ta aikin komai yanzu Zainab ce take yi, wani lokacin kuma Iya Talatu. Kwana biyu da hakan tana zaune cikin ɗakin tana cire farce da reza, sai gashi ya shigo ɗakin yana waya. Faɗuwar da gabanta yi ne ya sa rezar yankarta sosai. Ta saki rezar da sauri tana dafe gurin saboda jinin da ke zubowa sosai. Juyowa ya ga jini a hannunta, bai kashe wayar ba ya ajiye tare da riƙo hannunta da ƙarfi cikin fushi ya ce, "Ke wace irin wawaye yarinya ce? Idan baki daina wannan shashancin ba na kusa karya wuyanki." Ƙwace hannun ta a hankali tana neman zamewa, ya fusgo ta da ƙarfi tare da matse ta a bango. Zai yi magana cikin tsananin fushi ta ɗago idonta ya shiga cikin nasa. Ya rintsa ido cikin wani irin sanyi ya ce, "Idan kika motsa daga nan zan mare ki." Kallonsa ta sake yi har lokacin hannunta na cikin nasa. Hawayen da take riƙewa ne suka gangaro mata, a hankali ta fara kuka tare da sauke kanta ƙasa a ƙirjinsa da yake matse da ita a bango. Kasa motsawa yana jin kukanta na shigarsa. A hankali ya saki hannunta ya tallafo ta jikinsa ga baki ɗaya ya rungume, sai kawai ita ma ta ƙarasa fashewa da kuka tana ƙanƙame shi. Sun jima a haka sai da ta yi shiru don kanta kafin ya sake ta tare da riƙo hannunta ya ɗauki flag suka fito har tsakar gida. Ya kalli Zainab da ta saki baki da hanci tana kallon su ya ce, "Ke zo sirko ruwan nan." Karɓa ta ta surko a kofi ta kawo tana zubawa yana wankewa Nadiyar hannu. Iya Talatu da ke aikin kayan matanta a tsakar gidan, ita ko kallo ba su ishe ta ba, aikinta kawai take yi. Dattiya da ke zaune miƙe da ƙafa yana fifitar ƙafarsa. Ƙara gudun maficinsa yana harare-harare. Da ya ga ba zai iya haƙuri ba, a ƙule ya ce, "Ke Zainab, ba na son ɓarnar ruwan nan.
Idan rijiyar gidan ta kafe, waye zai nemo masu yasarta idan ba ni ba? Babu wanda ya tanka masa, suka gama suka bar gurin. Still hannunsa riƙe da nata, Zainab ta bi bayansu da murmushin farin ciki. Tana langwaɓe kai suna shigewa, ta daka wani tsalle tare da cewa, "Yes!" Tana juyowa ta ga idon babanta a kanta yana mata wata muguwar harara. Ta san da a tsaye yake, wallahi sai ya kai mata mari ya sauke haushinsa a kanta. Suna komawa ɗaki ya sa tissue ya goge mata hannu, ya kalli fuskarta da ta yi wani iri da hawaye, sai ya ji dukkan lakar jikinsa ta mutu. Matsa hannunta yi da ɗan ƙarfi, sai ta ƙi ɗagowa saboda ta san da ta ɗago sai sun haɗa ido. Don tana jin idonsa yana yawo a jikinta. Sake matsewa yana kallon fuskarta. Jin murmushi na ƙoƙarin zuwar mata ya sa ta yi saurin miƙewa za ta gudu, ya riƙo ta, sai ta kasa juyowa, ta rufe ido tana fidda siririn murmushi tana yin ƙasa da kanta. Ji ya yi kamar an daki ƙirjinsa murmushinta da ya gani. Ji ya yana son sake gani, ya miƙe tsaye tare da dawo da ita, har lokacin murmushi take jin wani irin yanayi a tare da ita. Juyowa ta yi suna fuskantar juna, ya ɗago fuskarta, ta yi saurin rintsa ido. Cikin wuyanta ya cusa hannunsa yana son yin magana amma bai san me zai ce ba. Sai kawai ya ji fuskarsa na sakewa, alama shi ma murmushin zai zo masa. Da sauri ya sake ta ya juya mata baya, sai dai da yake gaban madubin jikin bangon ɗakin suke tsaye, sai ya zam suna ganin juna ta jikin madubin. Ta buɗe idanuwanta a hankali, sai ta ga wani irin annurin murmushinsa da bata taɓa gani ba tsawon rayuwarta. Sai kawai ta ji idanuwanta na rufewa alamar za ta sume. Ganin ta yi lu, ya yi saurin riƙo ta tare da girgiza ta, tana buɗe ido ta ga fuskarsa a sake lu da ido, ya gano abin da ya sa ta kusan suma, sai kawai abin ya bashi dariya. Sai ga wani sabon murmushi ya sauka a fuskarsa. Ta zaro ido cike da mamaki tana ƙoƙarin lu da ido cikin murmushin da yake riƙewa, ya ce, "Idan kika kuskura kika suma a nan, sai na ɓalla ƙafafunki." A tare suka saki murmushi, wannan karan ta fara ƙoƙarin miƙewa za ta bar jikinsa. Ya dawo da ita, ba zato ta ji numfashinsa mai ɗumi cikin kunnenta ya ce, "Ki ɗauka, ga ledar maganin ƙuna nan ki kaiwa kawu." Yana faɗa ya juya abinsa kamar ba shi ya yi maganar ba. Ya ɗauki wayarsa ya fice, annuri fal fuskarsa. Suna nuna ganin yanayin fuskarsa suka ringa muntsilin juna suna son dariya da mamakin yau fuskar sarki a sake. Ɗaukar ledar maganin ta yi tare da sakin wani sahirtaccen murmushi, ta ɗauki har take aways ɗin, ta nufi cikin gida ta kai wa baban. Yana fushi yana ɗaura fuska, haka ya karɓa ya fara cin fried rice da kazar da ke ciki, still yana mita. Ɗakin Zainab ta shiga don yanzu tana son abin da Zainab ɗin ke faɗa mata. Don kuwa tuni ta ji tana son samun cikakken matsayinta na mata a gun zakin. Abubuwan da Zainab ke koya mata sam bata taɓa jin za ta iya su ba, sai dai tana sauraron ta ne kawai. Oiling gashinta Zainab ke mata, tana mata firar har suka gama ta ɗaure mata shi. Da daddare har ta kwanta sai ta tuno da maganar da Zainab ta yi mata. Tashi ta ta ɗauko sabuwar doguwar rigar baccinta da ya siyo mata tun suna asibiti. Ta saka tare da shafa turaren Arabian Oud da Zainab ta bata. Kallon jikinta ta yi ta ga ba laifi, rigar ta wuce gwiwarta sosai kuma tana da hannuwa, sai dai santsin rigar da yanayin iskar da ake ciki ya sa baki ɗaya ta maƙale mata jiki. Kunyar kanta ta ji ta kama ta, ta rintsa idanu tare da girgiza kai. Tana ayyanawa a ranta ba za ta biye wa Zainab ta kai ta ta baro ta ba. Kunya take ji ba za ta iya ba. Ɗaga rigar ta yi za ta cire ya shigo ɗakin, da sauri ta saki rigar, jikinta na ɗaukar rawa. Saboda ba ta yi tsammaninsa ba kwata-kwata a lokacin. Hijabinta ta ɗau nema cikin sauri duk a ruɗe, sai ma ruɗewar ta sa ta kasa ganin hijabin, sai kawai ta duka a gurin da take tana neman zama ta ƙanƙame jikinta. Ko kallonta bai ba, cikin yadda ya saba magana a ɗaure ya ce, "Da kika saka wannan rigar kika zauna tsakiyar ɗaki da wannan uban sanyi, idan ciwon ki ya dawo kika dame ni da nishi sai na fasa bakinki."
Miƙewa ta zuwa lokacin tuni idanuwanta suka ciko da hawayen tsananin kunyar da take ciki, sai dai ganin ko kallonta ya ƙi ya sa ta ɗan siɗaɗa ta nufi katifar, ta yi saurin shigewa bargo ta kwanta, numfashinta na fita da sauri. Bata wani jima ba ta yi bacci ta bar shi yana sallar nafila. Bayan ya gama, kallon ta yi tsawon mintuna. Gangarawa idanuwansa suka yi kan kalar rigar da ta yi mata kyau, wato kalar light purple. Miƙewa ya tuɓe tare da ɗauko safarta, ya yaye bargon, ya kamo ƙafafunta a hankali ya sanya mata, ya gyara mata kwanciya, ya kwanta gefenta suna fuskantar juna. Ɗumin numfashinta na dukan fuskarsa a hankali yana karya garkuwar jikinsa. Lumshe ido ya yi tare da kunna wutar fitilarsa, ya ajiye saitin fuskarta, ya ƙura fuskarta ta ido, jijiyoyin control ɗinsa ba kuncewa. Bakinta ya ƙura ido yana jin bugun zuciyarta na harbawa, ya yi saurin ɗauke kai tare da rintse ido yana ƙoƙarin control. Ya jawo ta jikinsa ya ƙanƙame ta yana sakin ajiyar zuciya da sauri. Cikin bacci ta ji ta lafe cikin ƙirjinsa da ke rufe ta ko'ina. A hankali ta buɗe idanuwanta da ke cike da bacci ta sauke su a fuskarsa, tana sake lumshe ido, alamar bacci sosai ke cikinsu. Hakan da ta yi ya sa shi haɗe goshinsa yana rintsa idanuwansa, da ƙyar ya furta sunanta cikin wani irin sauti da ya sa baccin sakinta. Ta buɗe idanuwanta fes a kan fuskarsa da ke haɗe da tata fuskar, tana jin zafin numfashinsa na shigarta direct. Bata san lokacin da ita ma ta lumshe ido ba, sai dai kafin ta buɗe ta ji bakinsa cikin tsakiyar nata ya kamo harshenta. Ji yayi ta sake a jikinsa alamar sume masa za ta yi, sai dai bai saurara ba don shi ma tuni control ɗinsa suka sume. With passion yake kissing ɗinta cikin sanyi da nutsuwa. A hankali hannunsa ya nufi cikin rigarta da ta ɗan kwashe, ya shafo shafaffen cikinta, wanda hakan ya sa ta jan numfashinta sama da ƙyar tana ƙanƙame shi saboda sanyin harshensa da ƙamshin U Fresh Buttermint da ke tashi a bakinsa. Gefen cikinta da ya shafo ya sa ta ɗauke numfashi tare da damƙe gefen cikinsa gurin bayansa. Ba ta sani ba, wanda hakan ya ƙara sa tayar da dukkanin tsigar jikinsa. Ya zame rigarta gabaki ɗaya tare da saka ta gaba ɗaya cikin jikinsa, saboda zuwa lokacin sosai tsoronta ya bayyana. Jikinta ko tsayawa baya yi saboda tsananin rawa, shi yasa ya saurin yi mata rumfa da faɗaɗɗen ƙirjinsa, sai dai hakan ya ƙara sa kunce masa, don kuwa ƙirjinta da babu kaya da yake gugar jikinsa take ya fara ɗaukar zafi-zafi yana ƙarasa bata tsoro. Hannunta da ya damƙa lokacin da laushin fatar ƙirjinta ya shiga ɗaya hannun nashi, wani nishin azaba ta saki saboda ta ɗauka hannun ya karye. Tsananin tsoro ne da jin yadda dukkanin ƙarfinsa ya kawo jikinsa ya sa ta fara kuka a matuƙar tsorace, tana neman ƙwacewa, sai dai sam ko alamar matsar da shi ba ta da ƙarfin yi saboda ƙarfinsa. Ihu take sanyi sai dai ba ta da maƙoshi. Shure-shuren ma ta kasa, musamman da yake ba ta da komai a jikinta. Kamar zai yi hauka haka ya koma mata, sai tsoronta da tashin hankalinta ya ninku, tana ihu baya fita, musamman da ta ji kamar ƙasusuwan jikinta na karairayewa. Wani mahaukacin cizo ta sakar masa a daidai lokacin da komai ya cika aikinsa. A take ta saki jiki a gurin. Ruwan na kashe kansa ya juye a flask tare da sake fasa wasu pure water ɗin ya zuba a kettle ɗin, ya ɗauki ƙaton flask ɗin ya fice. Bahon Iya Talatu ya ɗauka ya kai bayi ya juye ruwan, ya dawo ya ɗauki sauran na kettle ɗin su ma ya je ya juye. Ɗaukar ta yi sukutum ya nufi bayin ya tsoma ta ciki, sai a lokacin ta buɗe idanuwanta da ƙyar ta kalle shi da idanuwanta da ke gani dishi-dishi. Tana ji tana gani ya yi mata komai. Suka dawo ɗakin ya kwantar da ita, ya koma ya yi wanka saboda har an tayar da sallar asuba lokacin. Yana fitowa ɗaure da tawel a ƙugu, abin da bai taɓa yi ba a gidan. Sai dai ganin asuba ce yau ɗin kuma ya san babu kowa, bare ma yau ne karo na farko a rayuwarsa da ya taɓa wankan asuba. Suka yi kicibis da kawu ya fito. Kallon da kawu ke masa ya sa shi ɗauke kai a karo na farko a rayuwarsa da ya ji kunyar kawun, sai kawai ya sake tamke fuska ya wuce jikinsa na tsiyayar ruwa. Kawun jiya jikinsa ya yi sanyi, ya kasa cewa komai bare ƙwaƙƙwaran motsi.
Da bin bango ya shiga bayin ya yo alwala ya fito, sallar an riga an sallame, sai dai ya yi ta a ɗakin Talatu. Bai dawo ba sai da gari ya yi sha sosai saboda karatun Alƙur'ani da ya tsaya ya yi. Ko da ya shigo bacci take yi sosai akan daddumar da ta yi sallah, gabaki ɗaya gaɓoɓin jikinta ciwo suke yi. Tana ji kamar akwai gocewar ƙasusuwa a gaɓoɓinta. Ɗaukar ta yi ya mayar kan katifa ya rufe ta da bargo. Yau shi da Ali Dukku za su je Lagos, amma a yau ɗin za su dawo saboda jirgi za su hau. Wanka ya shirya cikin ƙananan kaya duka black, saboda dama yawancin kayansa black ne, saboda suke ƙara fito da haskensa da kyawunsa. Cikin gidan ya nufa lokacin ƙarfe 8 babu kowa, ya nufi ɗakin Zainab. Shi ma a karo na farko tun bayan rasuwar mahaifiyarsa rabon da ya sake zuwa ƙofar ɗakin. Cikin muryarsa mai amo ya kira sunanta, dama idonta biyu. Ta yi saurin wuntsulowa cike da tsoro da mamakin yau Yaya Zaki da zuwa ƙofar ɗakinta har da kiran sunanta. Kamar munafuka ta fito ɗakin tana ɗan sosa kai ta ce, "Yaya Zaki, ina kwana?" Bai amsa ba, kai tsaye ya ce, "Ki kula da ita, ba ta da lafiya, zan yi tafiya." Jinjina kai ta yi da sauri saboda tuni kwarjininsa ya gama kashe bakinta. Kuɗi ya ciro daga aljihunsa ya miƙa mata ya ce, "Ki yi cefanen koma menene da ake abinci da shi." Karɓa ta yi hannuwanta na rawa, idanuwanta na kan hannunsa na dama gurin da aka naɗe da bandage, alamar ciwo ne a gurin. Har ya fice bata dawo hayyacinta ba, tana ji wallahi Yaya Zaki ya yi ta ko'ina, ina ma ita ce aka yi wa auren da shi, da wallahi ta gama miji da ko 'yar shugaban ƙasa ba ta da shi. Tana dawowa hayyacinta ta yi ɗakin sinadiyar da gudu, sai da ta fara leƙa waje ta tabbatar ya wuce kafin ta faɗa ɗakin. Ganin yanayin kwanciyar Nadiyan da yanayin fuskarta har wani faɗawa ta yi ya sa ta san lallai ciwon na gaske ne. Bata tashe ta ba, ta koma cikin gida ta hau 'yan ayyukan da ta fara sabawa da su. Har ta gama duka ayyukan Nadiyar bata tashi ba, ta koma ta duba ta, ta tarar da ita zazzaɓi sosai ya saukar mata, sai kuka take ga jikinta ko motsawa baya yi, ciwo ko ina ke mata. Hankalin Zainab bai ƙara tashi ba sai da ta ga Nadiyar na ta kelaya amai ko ruwa ta kasa sha. Ta dawo da ita cikin gida ɗakinta, iya Talatu ma hankalinta ya tashi da aman da Nadiyar ke ta yi, gashi ko motsi ba ta yi. Ita kawai sai ma ta yi tunanin ciki ne da Nadiyar, aiko ta je ta faɗa wa babansa yana shan shayin safe. Sai gani ta ya sarƙe har yana biyo masa ta hanci, a masife ya ɗago kai ya ce, "Dama na san ba kya ƙaunar gani na Talatu, ba sai kin saka min ciwon zuciya na mace a banza ba. Ciki kuma ai dama na san can aka yi, su suka sani, ba abin da ya shafe ni. Iyakaci dai babu wani ɗan tawayen da za a haifa a gabana ya kuma girma a gabana ya ce zai rena ni. Ban fasa kan uwarsa ba, kowa ma ya huta." Ita dai tafiyarta ta yi bayan ta faɗa masa, ta bar shi yana zuba masifarsa. Duk ƙaunarsa da shayi, ji yayi ya fita ransa, ya miƙe don zuwa faɗawa amininsa ɗan uwansa ya jajanta masa wannan al'amari. Gabaki ɗaya yinin rikice musu ta yi, sai dai har ga Allah ba su kawo tunani ko ganin alamar wancan abin aka yi ba, su dai sun ma rasa gane wani irin ciwon gaɓoɓi ne ke damunta. Sai yamma sosai ta ji ɗan dama-dama, Zainab ta ɗora mata ruwan zafi, ta yi wanka, ta saka doguwar rigar kanti, ta yi sallolin da ba ta yi ba. Da ƙyar ta shati ta ci tuwon shinkafar da Zainab ta yi da naman kajin da Nanu ya kawo da rana. Tana cikin cin tuwon aka yi magariba, tana gamawa ta kuma wata alwalar ta yi sallah. Shiru ta yi kwance kan dadduma, tana tuno irin azabar da ta sha, idanuwanta suka ciko da hawaye. Musamman idan ta rufe ido tana jin hannuwansa na yawo a jikinta, sai ta yi saurin buɗewa tana sake tuno su da abin da ya wakana. Kash masu saurare, a nan za mu tsaya a cikin wannan littafin naku mai suna Buri Ɗaya, wanda taku Mamuji ta rubuta, ni kuma Auwal Asa nake karanta muku a cikin wannan tasha taku mai farin jini, wato Lafazi TV da ke dandalin YouTube. Za ku iya samun sababbin shirye-shiryenmu ne kaɗai ta hanyar danna subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ga masu tambaya ko kuma sharhi sai su ajiye mana rubutaccen saƙo wato comment.
Mu kasance da ku a shiri na gaba. Mun gode.
Tattausan lafazi mai daɗi jin shi yara tsaraina.
Kibiyar so ka yi ɗanawa zuciya kai harbi na, wayo ƙauna.